Kamar a ce mutum ya tsufa, tsufa ta yi yawa, zai yi bawali sai ya riƙa bayyana tsiraicinsa a fili bai sani ba. Kaga duka abin da yara suke yin tsufa yayi yawa, in ba a yi sa'a ba ana zuwa aikata su. Sai mutum ya kwabe wandonsa a wurin da bai dace ba har sai a ji kunya, ko ya riƙa maganganun da yara ne kanana ke yi, ko ya waye gari baya iya bambance lokaci. Ka zo ka gaishe shi da safen kada sai ce tun da gari waye baka zo ka ba, sai yanzu kake zuwa. Kuma ya waye gari in yana son abu, yadda yaro ƙarami haka yake, bai san babu ba. In ya ce ka masa kaza, dattijan ka ne ko kakan ka, ba kai ba zai fahimce ka ba, dole sai an yi. Yadda dai ka san yara yan bani babu. To babu tsufa marar daɗi shine Allah ya tsawaita rayuwar mutum har ya zama abin da ya a yarinta dalilin tsufa zo yana maimaita su. Annabi ya ce to ka nemi tsarin Allah daga wannan. Kada Allah ya tsawaita rayuwarka ya kai matakin da abin da kai a yarinta yanzu su kake aikatawa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. A cikinku akwai wanda Allah yake ɗaukar rayuwarsa tun bai tsufa ba, amma a cikinku akwai wanda ake mai da shi rayuwar da ya a farkon haihuwa haka zai da ya maimaita ta. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce mahaddata Ƙur'ani sau da dama Allah ta'ala yana kare su daga wannan. Mafiya mahaddata Ƙur'ani yawanci Allah yana kare su. Zai wahala ka ga mai tilawan Ƙur'ani ya tsufa ya zo yana aikata irin abin da ya yi a cikin yarintansu, yana da matuƙar wahala. Akwai malamin mu Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa, ya tsufa ya wuce shekara 100, amma in dai ka zo wajensa kai magashi za ka ji kamar a cikin samarta ne, ko ba za ka ga wani rudewa tare da shi ba, musamman ɓangaren fatawa ko ilimi na addini. Idan ya fara baka sai kai ta mamaki, ga tsufan shekarun sun ja amma babu abin da ya taɓa tare da shi. Misali kenan. Yanzu ko Sheikh Zahiru Bauchi ka duba shi, ai shekarun sun ja, amma inda kana da kusanci kai magana da shi za ka yi ta mamaki. Rabona da shi na ƙarshe akwai time da na ziyarce shi, aka umurcen na je na gaishe shi. Na je wajensa, ya bani history na shekara 85 ko sama da haka, don ya tashi tare da wasu kakannuna ne lokacin a cikin jihar Gombe da ke mahaifiyarsa 'yar Gombe ne. So kakannu ta wajen mahaifiya sun zauna, duk da ya ce sun girme shi suna gaba da shi a shekaru, amma tare suka yi haddan Ƙur'ani, tare suka tashi. So tarihin shekara 85 yana bayarwa kamar awa 8 da ya wuce abin ya faru. So wannan haka ne ga waɗanda suka haddace Ƙur'ani. In ka ɗauki irin shekarun su Sheikh bin Baz rahimahullah, sun yi tsawon kwana, amma duk time da ka zo gabansu za ka sha mamaki. Sai ku zo gabansa bai gani, makaho ne, ya kai shekara 80 da yan kai ko sama da haka, sai ya maika maka hannu ku gaisa, me sunanka ka faɗa, wane ku gaisa, sai ya gaisa da mutum 20 a wuri. In an kammala sai maimai da sunan kowa duka. Ba sai kuma kana magana ya gaisa da ka, assalamu alaikum warahmatullah, ya Ustaz Umar, kaifa halukum kaza. In ya ji muryarka, garbin ku na farko ne. In kuna munakasha kai magana zai ce ai muryar wane ne. To waɗannan misalai ne kaɗan daga cikin masu yawa. To shi yasa haddan Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani ko karatun addini yana daga cikin abin da ke sa tsufan mutum ya yi kyau, ko an samu tangarɗa ba ta tsananin muni. In ka ga mai hadda ko mai karatun addini ya samu yar tangarɗa kaɗan, to inda jahili ne sai ta ninka wannan sau 10,000 tangarɗa. Kuma ala ayyi halin karatu na zamani iya da muhimmanci, amma shi ma baya kare ka daga wannan. Zai dan baka dan level of wayewa, amma ba za ka zai kai PhD a history ko sociology, ko ka zama professor a history ko sociology ko abin da ya kama da haka, ka ce tsufanka zai kyau ba. Wannan tangarɗan in ta zo za ta maka dukan da ba daɗi. Abin da zai kare ka wannan shine Qur'ani da sanin addini. Amma irin yan bokon mu daga baki ɗaya sai boko, addini babu, fala saddaka wala salla, tsufansu shi ma baya kyawu. Allah ta'ala ya kare mu. Wa a'udhu bika min fitnatid duniya, ina neman tsarinka daga fitinar duniya. Fitinar duniya ya shafi fitinar sha'awa, fitina ta shubuha, Fitina ta matsayi, fitina ta dukiya, dukkan wani abin da ke cikin duniya da ɗan adam yake ƙoƙari ya samu ya shiga cikin fitinar duniya. Mai yiwa kowanne a cikinsu akwai wanda ake nema ta hanyar Allah, akwai hanyar shaidan. To sai ka nemi tsarin Allah, Allah ya haɗa ka da su ta hanyar Allah, ya kare ka ta hanyar shaidan. Wa a'udhu bika min azabil qabr, Allah muna neman tsarinka daga azaban kabari. Waccar ayar, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin, wajen sura kenan? Suratul Hajj, aya ta nawa? Aya ta 5. Allah ya maka albarka. Bismillah arama. Ikra.
اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة.
اللهم إني أسألك الجنة.
وأعوذ بك من النار.
وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة، يا الله ni ina roƙonka gidan aljanna. Wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Wallahi wannan addu'a yar gajeruwa ce, amma akwai alheri da yawa a cikinta. Wannan hadisi riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhar, Abu Huraira kenan, radiyallahu anhu. Hadithin muttafaqun alaihi ne, yana cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 1338. Annabi sun kan karanta bayan tahiya yana ƙara da Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, ina roƙonka, ina neman alfarmarka Allah, ina neman taimakonka ka bani aljanna. Duk duniya ko me zaka roƙa duniya da lahira, babu abin da ya kai aljanna. Ita fa mutuwa da ake shayi, ba wai ana shayin don kada a mutu ba ne.
Shiha ila salati sadaka. Duk takun da zaka yi daga gida ka zo masallaci kai sallah, annabi ya ce wannan sadaka ne. Wa tumidul adha ani tariqi sadaka, ko ta ya kare. Wa tumidul adha ani tariqi sadaka, kawar da cuta da zaka yi daga kan hanya sunan shi wa? Sunan shi sadaka. Wato kaga wani yayi kaki ka rufe, wani ya fasa kwalba ka rufe. An fahimta? Wani yayi wa? Wani ya sa kaya a hanya, rufe. Ɗauke shi ka kawar da shi daga hanya. Ga dutse mutane na tuntube, ko ga rami mutane na fadawa, to sharamin. Duk in kai wani, annabi ce sunan haka sadaka. Kuma kakka tsammanin a sadaka kadai zai tsaya, ita kadai za ta yi kai ka aljanna, ita kadai wannan aiki, ita kadai. Domin annabi ne da bakinsa ya ce na ga wani mutum yana fantamawa a cikin gidan aljanna dalilin wata ƙaya da yake damun mutane a hanya ya kawar da ita. Aikin nan kaɗai ya kai shi aljanna. To ina kuma in har kawar da cuta zai zama na cewa dalili ne na zuwa aljanna, to shi kuma sa cuta a hanya fa, eh? Dalili ne na zuwa ina shi kuma? Wuta. Dalili ne na zuwa wuta. Za ka iya ganin mutum wani rayuwar shi ta lalace, ka rasa me ya lalata rayuwar shi. Allah ya san bayan Allah ne. Allah ya san bayan Allah ne. Ka rasa me ya lalata rayuwar shi dai, ba uwar shi ba tsine mishi ta yi ba, uban shi ba tsine mishi yayi ba, a'a, kawai haka kawai aka ga rayuwar shi ta lalace. Wallahi inda zaka je ka bincika, akwai wata cuta da ya taba yau bayan Allah take bansa. Haka kawai ka je kai kashi a hanya ka cutar da mutane. Eh, ya aka yi ne? Eh, baya yi ba ko? Ka yi bayan gida a hanya ka cutar da mutane. Mutane su zo suna ta Allah ya isa, suna Allah ya isa wanda ya wannan abin, Allah ka saka mana. Kana ganin ba zai bi ka ba? Zai bi ka, kana so ko baka so. To sai ya zama dalili ne lalacewar rayuwarka, dalili ne da daidaicewar laburanka. Allah ya isa ya bi ka. An fahimta? Sai ya ce wa tumitul adha ani tariqi sadaqa, muttafaqun alayhi. Wa ma'ana ta'dilu bainahuma tuslihu bainahuma bil adl, shine sulhunta masu fada tsakaninsu da adalci.
Hadisin Ummul Kulsum, wa ana Ummul Kulsum binti Uqba bin Abi Mu'ayth radiyallahu anha qalat. Ummul Kulsum 'yar Uqba bin Abi Mu'ayth, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laysal kazzabu allazi yuslihu bainan nasi. Ba makaryaci ba ne wanda zai yi ƙarya ya sulhunta mutane. Ba a ɗaukar shi a matsayin makaryaci. Fayunmi khairan, abin da yake nufi kawai alheri yake nufi ya samar, aw ya qulu khairan, ko kuma ya faɗa alkhairi. An fahimta? Ya halatta ya ƙarya kenan ko? Ya za mu yi ƙarya? Bari mu haɗa da hadisin ƙasa sai ban ma'ana bara sai mu haɗe su. Wa fi riwayati Muslim ziyada, a wata riwaya na Muslim ma an samu ƙari, ya ce.